Kano Abdullahi Umar Ganduje ya rattaba hannu akan dokar samar da ƙarin masarautu huɗu a jihar a karo na biyu da suka haɗa da masarautar Bichi da Rano da Ƙaraye da kuma Gaya.
Jahilci a ƙasata. Ina kuke al'umma a ƙasar mu?
Majalisar Dokokin jihar ce ta miƙa wa gwamnan dokar bayan tsallake karatu na uku sannan ta zama doka.
Zage dantse miyo karatu. Kai mu je miyo karatu.
Dama dai majalisar ta taɓa amincewa da ƙudurin, sai da daga bisani wata babbar kotu a jihar ta rushe ta bisa hujjar rashin cika ƙa'ida kafin yin ta, abin da ya sa gwamnan ya sake gabatarwa majalisar ƙudurin a karo na biyu.
Dakta sai ka yi karatu. Mu nema mu samu komai. Ba ka zama.
Matakin majalisar na amincewa da ƙudurin a wannan karan ya zo ne duk da umarnin wata babbar kotun jihar na cewa kada wanda ya ɗauki wani mataki kan batun har sai ta saurari ƙarar da masu zaɓar sarkin Kano suka shigar gabanta, suna ƙalubalantar ƙirƙiro sabbin masarautu a jihar.
Ma komai. Kwairo na ilimi ga kiɗi.
Tanadin da dokar ta yi. Da farko dai dokar ta yi tanadi 51, in ji shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano Labaran Abdul a yayin tattaunawarsa da BBC, inda yake cewa 40 daga cikinsu dama ana amfani da su tun lokacin da aka gudanar da tsarin masarauta ɗaya a jihar.
Kira mu kori jahilci a ƙasar Hausa.
Ga dai wasu muhimmai daga cikinsu. Gwamna ne zai zaɓi shugaban majalisar sarakuna da za a kafa nan gaba. Gwamna ne zai naɗa masu zaɓar sarki a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Duk sarkin da gwamna ya zaɓa don shugabantar majalisar sarakuna zai jagorance su ne tsawon shekaru 2. Duk sarkin da ya ƙi halartar tarukan majalisar sarakunan har sau uku ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba, ya kori kansa daga sarauta.
Kowa tashi bai zamo rago ba.
An yi ta yaɗa cewa wata sadara a dokar ta yi tanadin cewa kowane sarki a jihar ba shi da damar baiwa gwamna shawara har sai gwamnan ya nemi hakan daga gare shi. Da kuma cewa gwamna na da damar rage wa kowane sarki daraja a duk lokacin da ya so.
Shi amma hita duk wanda ya yi shi bai zamo.
Sai dai shugaban masu rinjaye na majalisar Labaran Abdul ya ce waɗannan maganganu biyu ba gaskiya ba ne.
Yanzu komai an bar mu baya, amma na nisa amma na rata.
Ga kuma martanin masana shari'a. Tun gabanin majalisar Kano ta amince da wannan ƙudurin doka, masana shari'a da dama suka fara bayyana ra'ayoyinsu.
Samu kullum cikin ƙasata wanda ya
Da damansu sun ja hankalin majalisar cewa za ta ƙara yin abin da ya saɓa doka, kasancewar kotun ta rushe sarakunan amma ba a rushe su ba. Sannan akwai wata shari'ar dangane da batun a gaban wata kotun.
Abin takaici abin a duba maza da mata.
Barista Umar Ɗanbaito wani lauya ne mai zaman kansa a jihar Kano ya ce, majalisar ta gina wannan doka ne akan tubalin toka, domin tun farko hukunci biyu kotun da ta rushe masarautun ta yi.
Mu tallafa musu gida da mota maza da mata. Haka ne za a
Umar Ɗanbaito ya ce, na farko dai shine ta rushe dokar da ta samar da sarakunan, bi ma'ana ta rushe sarakunan kenan. Sai kuma hukunci na biyu da ya umarci majalisar ta dakatar da amincewa da ƙudurin har illa masha Allahu.
Kira kira da babbar murya ilimi ya wuce.
Ɗanbaito ya ci gaba da cewa, don haka kotun da ta yanke hukuncin za ta iya garkame 'yan majalisar da suka amince da ƙudurin tunda sun saba da umarninta. Kazalika za ta iya sake rushe masarautun a nan gaba.
Rayuwa in babu kuɗi ko babu aiki ta.
Duk mahalukin da yake ganin wuyansa ya isa yanka ta hanyar take umarnin kotu, ba shakka kotu za ta iya angiza shi zuwa gidan kaso. Zaɓi ɗaya kawai yake da shi, ko dai ya ɗaukaka ƙara ko ya amince da hukuncin ko da kuwa ba daidai ba ne. In ji barista Ɗanbaito.
To dama yana da aboki ya karatu a waƙa.
Shi kansa gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje akwai hukunci da alƙalin kotun ɗaukaka ƙara a Kano AT Badamasi ya yanke a ranar 23 ga watan Mayu da ya hana shi sake bijiro da wannan doka ko ma tabbatar da ita ko ma taɓa masu zaɓar sarki a masarautar Kano bayan wata ƙara da suka shigar suna ƙalubalantar matakin gwamnan na neman sake kafa wasu masarautu ba tare da ya tuntuɓe su ba.
Ya ce ya tattaro takardu aiki.
Me gwamnatin Kano take cewa akan wannan al'amari? Malam Muhammad Garba shine kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin Kano ya shaidawa BBC cewa su a wajensu babu wani hukunci da alƙali ya yi na cewa kada 'yan majalisa su tattauna wannan batu, sannan babu wani hukunci da ya hana gwamna tabbatar da dokar ko kuma sanya mata hannu.
Zama na banza. Tushen ilimi maganin zaman banza.
Malam Muhammad Garban cewa ya yi, ba yadda za a yi mu ƙi bin umarnin kotu.
Inda ba za mu bi umarnin kotu ba, ai lokacin da kotu ta yanke hukuncin farko sai mu ce ba mu yarda ba, ko kuma mu ɗaukaka ƙara. Amma saboda tunani na gwamnati aka ga cewa gyara ake so a yi, sai mai girma gwamna ya ce bari mu sake bin ƙa'ida kamar yadda aka buƙata.
A ɗauki waɗanda sun ka dace da mu da 'ya'yanmu yahi.
To ga kuma yadda abin ya samo asali. A watan Mayun bana ne gwamnatin Kano ta ƙirƙiro sababbin masarautu huɗu a Kano, abinda wasu suke ganin an yi ne domin kassara ƙarfi da tasirin sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu.
Tasi ilimi don su samu daidai. Kar mu bar su su ringa.
Gwamnati ta ce an ƙirƙiro sabbin masarautun ne domin tabbatar da ci gaba, to amma wasu majiyoyi na kusa da gwamnati sun ce tana son ɗaukar fansa ne akan rashin goyon bayan da ake zargin Sarki Sunusi bai ba wa Ganduje ba a yayin zaɓen shekarar 2019, wadda Ganduje ya nemi takara a karo na biyu.
Hausa. Mi yaƙi jahilci a ƙasar Hausa. Mi ilimi.
Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a ta Kano ta taɓa cewa Sarki Sunusi ya yi bishasha da kuɗin masarauta, inda kuma ta nemi a dakatar da shi, sai dai daga baya ta janye buƙatarta.
Yaran Bature shi na da daɗi. We together all people.
A baya, ƙungiyar gwamnonin Najeriya da Alhaji Aliko Dangote sun shiga tsakani har ma aka sasanta gwamna Ganduje da Sarki Sunusi. Sai dai hakan bai hana gwamnatin Kano aiwatar da manufarta ta samar da sabbin masarautun ba.
Ba shi daidai. La yuminu ahadakum hatta yahibu.
Asalin masu naɗa sarki a masarautar Kano su ne Madakin Kano Hakimin Dawakin Tofa Yusuf Nabahani, Makaman Kano Hakimin Wudil Abdullahi Sarki Ibrahim, Sarkin Dawaki Mai Tuta, Hakimin Gabasawa Bello Abubakar Sarkin Ban Kano, Hakimin Ɗanbatta Muktar Adnan.
Daina sakarci a ƙasata. Abinda na faɗa nauyi.
To sai dai yanzu gwamna Ganduje ya tsaya tsayin daka wajen ganin cewa ya canja wannan doka ta dawo cewa gwamna ne kaɗai yake da alhakin canja sarki da naɗa sarki, wanda hakan ya sa mutane suke ganin cewa akwai lauje cikin naɗi akan wannan magana, domin kuwa ba wai don Allah Gandujen yake ta wannan yunƙuri ba.
Karatu mi ilimi al'ummar ƙasar Hausa. Mu bar zaman banza.
To amma kuma gwamna Ganduje baya samun goyon baya sosai akan wannan magana ta raba masarautar Kano, domin manyan malaman addini ma irin su Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da Sheikh Dahiru Usman Bauchi sun fito sun nuna cewa ba sa goyon bayan Ganduje akan wannan yunƙuri nasa. To Allah dai ya kyauta ya kuma tabbatar mana da alkhairi. Amin.